Wannan ce ƙaddarar mu, littafi na 85. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alkiyama. Littafin Wannan ce ƙaddarar mu, littafin da gabata mun dakata ne daidai inda bai juya ya kalle ta ba, duk da tana tsaye a bayansa. Gaba ɗaya tsoronta ya sake fitowa fili. Ta san halinsa mai bi ne, maye ne akan abun da ya sa gaba, tunda dai ya nace akan sai an binciko wanda ke da saka hannu a tabbas ta san za a nemo. Ya ja tsaki yana barin gurin, ya ƙaraso wardrobe ɗinsa yana sauke wani wahalallen numfashi. Jallabiya ya ɗauko baƙi ya saka, ya dawo ya raɓa ta gefenta, ya hau kan gado ya kwanta. Ya rumtse idanuwansa gam haɗe da yin filo da hannunsa. A labarin da ya gabata, a shirin da ya gabata, a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Jikinta a matuƙar sanyayye ta matso kusa da shi tana kai hannuwanta kan shi. Bacci bayan la'asar, ba na son damuwa. Ƙwaƙwalwata na buƙatar hutu. Ya kawar da kansa gefe yana furzar da iska mai zafi. Ta miƙe tsam, idanuwanta na kan shi, kallon saƙon biyu ta yi masa sannan ta nufi ƙofar fita daga ɗakin. Ya buɗe idanuwan shi yana binta da kallo. Tun da ya shiga ɗakin bai fito ba sai goshin magariba ya yi alwala ya fito zuwa masallaci. Ba shi ya dawo gida ba sai gurin ƙarfe 9 na dare. Da daddare suna zaune a dining table, Suhaima ta sha jinin jikinta sosai saboda tsura mata idanuwa da Ma'aruf yayi yana kallon ta. Ta ɗago kai ta kalle shi, gabanta na faɗuwa. Daga ita har Ma'aruf kallon juna suke, bai yi ƙoƙarin sanyawa cikinsa komai ba, ita kawai yake kallo. Ita ma babu wani abincin kirki da ta ci sai ta tsakura kawai tana ɗan kallonsa. Ya ɗauki kwaf ya haɗa kofi, take ta narke masa fuska. Haba Habibi, gani zaune za ka haɗa kofi da kanka, me kuma amfani na? Kar ki damu, ki ci abincinki kawai. Yana gama sha ya miƙe ya shige ɗakinsa. Ta biyo shi duk jikinta a sanye, hankalinta a matuƙar tashe. Kwanciya ta yi a bayansa, zuciyarta cike da matsananciyar tsoro da fargaba. Shi ma baya ya juya mata yana ci gaba da tunani, gaba ɗaya bacci ya ƙaurace wa idanuwansa. Tunaninta duk ya bi ya ƙare akan son sanin abin da ya sauya shi a lokacin ƙanƙani. Ta san dai yana cikin damuwar abin da ya faru, amma ko da safe ai lafiya lau suka rabu, kuma ta san da ya ji tattaunawar su ai da ƴan uwanta ma ba zai ɓoye ba. Dole zai yi magana. Washe gari ya tashi da wuri ya shirya ya bar gidan, ya bar zuciyarsa da wasi-wasi. Ƙarfe 10:15 Ummita ta farka, bakinta ɗauke da salati, ta tashi zaune tana kallon ɗakin, motsinta ya tadda shi. Yana gyara mata sumar kanta da ya baje, kallonsa ta yi da mamaki a saman fuskarta, shi ma kallonta ya haɗe da sakar mata kasalalliyar murmushi. Ya shafa gefen fuskarta zuwa wuyanta sannan ya matso ta sosai yana busa mata iskan bakinsa. Ya ƙarfin jikin? Lumshe idanuwa ta yi cikin sanyayyar muryarta ta ce, "Better." Ta yi ƙoƙarin ja da baya. Lumshe idanuwansa ya yi tare da jingine kai, ya sake matsowa zuwa inda take, ya ɗaura kanshi a saman cinyanta. Mamakinsa ya sa ta kasa magana, lokaci zuwa lokaci yake rikidewa yana canzawa. Ta rasa dalilin canzawarsa, ko dai ya gano gaskiyar bata aikata laifin da yake zarginta a kai ba ne. Allah ka sa gaskiya ta bayyana. Bata gama dogon tunani ba ta ji ya riƙo hannuwanta cikin nashi yana kallon ta, yana kallon zarazaran yatsun hannuwan nata kafin daga baya ya fara shafawa a hankali. Take tsikar jikinta suka ƙara miƙewa suna ba da wani yar yar. Ta tsura masa idanuwanta tana kallon sa, ya buɗe bakinsa ya zira fingers ɗinsa a cikin bakinsa. Ya zira yatsunta a cikin bakinsa ya fara tsotsa yana shafo gashinta. Kusan minti 10 ya ɗauka yana tsotsan yatsanta, sannan ya maida hannunsa yana shafo cikinta da ke lafe, yana kallon cikin wani irin yanayi na galabaita. Ya buɗe bakinsa da ƙyar, "Na yi kuskure ƙauna. Daga yanzu ba za ki sake fuskantar wata matsala a tare da ni ba. Ki min uzuri. Ba kowane mutum zai ga abun da na gani ya iya kawar da zuciyarsa ba. Dole ne a matsayina na mijinki na ji babu daɗi a raina. Wallahi ina da tsananin kishi a kanki. Ke kanki da zan yi shiru akan matsalar ba tare da na nuna fushina ba, ba za ki ji daɗi ba. Za ki ɗauka ba ki da matsayi a zuciyata ne. Za ma ki iya tunanin ko dai ba son ki nake ba. Ina son ki, ina son ki, ina son abun da za ki haifa min. I love you, I love you with all my heart." Zare hannuwansa ta yi cikin nata tana fesar da iska, ta ɗago kanta a hankali. Suka da idanuwa ya kashe mata idonsa ɗaya. Ya tashi ya kai hannuwansa akan kafafuwanta. Yana mammatsa mata kafaɗa bayan ya ɗaga hannunta akan kafafuwa yana faɗa mata kalamai masu sanyi da sanyaya zuciya.
Ya salam. Baba, ba dai har yanzu ma kana gidan nan ba ko? Maza ka tashi ka wuce aiki. Babu inda zani mama, ki bar ni haka, zuciyata na cike da matsananciyar tsoro da firgici. Ya faɗi haka yana ɗauke idanuwansa daga kan ƙafafuwanta, sai lokacin ta sauke wadataccen numfashi. Ni dai ka tashi ka wuce gida, ka wani zauna kamar wani bawanta. Bar ni kawai mama, ai sai mace ta cika mace sannan namiji zai zama kamar bawanta. Ko ƙarya ne ƙauna? Abin da na faɗa ƙarya ne? Ki faɗa ma mama. Ta yi shiru tana ɗan cizon lips ɗinta. Ya kamo hannuwanta cikin nashi sarƙe da nata yana shafawa. Ni dai ka ji abin da na ce maka, ka tashi ka tafi aiki. Ta faɗa a daidai lokacin da Ummitan ta zare hannuwanta ta sauko daga kan gado ta shiga bayi. Mama ta biyo bayanta. Ya zauna shiru yana ta tunani. Ruwan zafi mama ta haɗa mata ta zaunar da ita, rumtse idanuwanta kawai ta yi saboda zafin da ya ratsa ta. Sai da ta tabbatar da ruwan zafin nan ya shige ta sosai sannan ta bata umarnin ta tashi, ta sake haɗa mata wani ruwan zafi ta yi wanka. Mama, Ummita ta kira sunanta. Ya aka yi mama na? Jini ya tsaya fa tun jiya. Mama ta yi shiru ta ƙi ce mata komai don kusan ta fi su jin zafin fitar cikin. Ummita ta fito ɗaure da tawul, a tunaninta ma Ma'aruf ya tafi, sai ganin shi ta yi zaune ya miƙe ya taro ta ya rungumo ta jikinsa yana mata sannu. Ta matsa baya da sauri saboda jin motsin fitowar mama. Mama ta wuce su tana cewa sai ka haɗa mata ti tunda dai ba za ta wuce. Sai ka haɗa mata ti tunda ba za ka wuce ba. Tana fita ya ɗauke ta ya maida ta kan gado. Bayan ya ɗauko mata kayanta ya canza ya fita ya haɗo mata ti mai kauri da zafi, ya dawo ɗakin yana shigewa ya ƙaraso inda take kwance ya ɗago ta da ƙyar ta yarda ya ba ta ta sha tana hararansa. Kar ki damu, duk zan wanke laifina ta hanyar dawowa bawanki. Rabin kwaf ta sha ta kawar da bakinta tamkar ma babu daɗi. Ya janyo ledar magunguna ya buɗe ya ciro ya ɓalla ya bata ta sha, kwanciya ta yi shi ma ya kwanta ya janyo ta a jikin shi, ta tashi da sauri ta zauna tana duban sa tana yatsine fuska. Ka tashi ka tafi aiki mana. Ta yi maganar cike da shagwaɓa. Ya kai hannuwansa ya janyo ta ya manna ta a ƙirjin shi yana kwaikwayon yadda ta yi maganar ta. Kar ki damu, kasancewar da ke ya fi zuwa na aiki muhimmanci in har ina tare da ke. Ya soma ƙoƙarin lulluɓo yana lulluɓe abun nan. To, mu yi bacci ƙauna, kin ji? Ni fa ba bacci zan yi ba, na gaji da bacci. To, mu kwanta mu ji ɗumin juna ko? Gaskiya a'a, ban yarda ba, ka tashi ka wuce kawai. Ba za ni ba, dole sai na tafi aiki. Jikin Ummita a sanye ta sauko, zuciyarta na bugawa da ƙarfi. Ya fisgo ta ya matse ta gam a jikinsa ya kai bakinsa cikin kunninta. Ba na son abin da kike min nan fa. Ya buɗe bakinsa da niyyar sake magana aka buɗe ƙofar ɗakin, a tare suka kallo ƙofar ɗakin, anti ce tsaye. Inna lillahi. Baba, me haka? Ya lumshe mata idanuwan shi. Ke kuma shine kika wani manne masa? Yar daɗi son miji ko? Shi yasa nan da nan kin ɗauki ciki. Maza tashi ki fita. Haba anti, kin san fa ba ma haka da ke. Mu fara daga yau. Ka ji ko? Mu fara daga yau. Amma wallahi sai ka tashi ka fita. Dole ya sauko, ba don ya so ba, sai dai don anti ta riga da ta rantse. Ta saka ƙeyarsa ya yi gaba har sai da ma ya fita ya bar gidan tunna ta rabu da shi. Ranar daga mama Hajiya Umma babu wacce ta runtsa, suna zaune suna kai wa Allah kukansu, hatta Abba shi ma ba bar shi a baya ba. Yana tsaya kan daddumar sallah, bayan ya idar ya ɗago idanuwansa sama ya ɗaga kanshi, ya Allah ka kare mini yarana, ka tsare mini su, ya Allah kada ka sa wani mugun cutar ya cutar mini da su. Allah ka ga halin da ɗiyata Subai'a take ciki, Allah ka fi mu sanin komai, Allah ka gaggauta bayyana gaskiya, Allah ka ba wa mahaifiyarta lafiya da sauran marasa lafiya waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka ji kansu. Ya shafe lazimin yana addu'ar ma mahaifiyarsa ta samu lafiya. Wannan kenan. Bincike ake sosai, sai dai kan har a lokacin babu wani ci gaba da aka samu ta ɓangaren wanda yake da sa hannu. Ma'aruf da mahaifin Hafiz da ƙanin mahaifinsa zaune a ofis ɗin DPO. Shiru suna kallon Hafiz wanda zuwa lokacin kumburin idanuwan shi ya saɓe yana iya gane kowa. Haƙuri ƙanin mahaifin Hafiz yake ba wa Ma'aruf, yaro kai haƙuri, mun san ɗanmu ya yi ganganci da kuskuren shiga gidanka. Ina mai tabbatar maka a halin yanzu da ya san inda matar da ta sanya shi wannan ɗanyen aiki, ai da ya daɗe da bayyana ta. Shi kanshi Ya huta. Ta ɓangaren mu, mu ma muna ƙoƙari mu ga an kamo wace ce don ta yi amfani da girman son da yake wa yarinyar ne. Shi yasa don Allah ka yi haƙuri, ba ma son magana ta je kotu, ka taimaka, shi kaɗai Allah ya ba mu, ba ma buƙatar a ce wannan al'amari ya zama wani abu. Ma'aruf ya sauke numfashi yana furzar da iska mai zafi, sannan ya ciro wayarsa daga gaban aljihunsa, ya shiga gallery ɗinsa, ya laluɓo wani hoto, ya miƙa wa Hafiz wayar hannun Hafiz. Wayar ta shiga hannun Hafiz, hannunsa yana rawa ya amsa yana dubawa. "Wannan matar ce ta saka ka aiki?" Shiru Hafiz yayi yana kallon hoton, ƙwaƙwalwarsa na ci gaba da tunani. Ba ita bace, amma tabbas suna matuƙar kama da matar da ta saka shi aiki. Yayi magana a zuciyarsa, "Ka yi shiru." Ma'aruf yayi magana a tsanake, "Ita ce wacce ta saka ka aiki?" Ya sake tambayarsa a karo na biyu. Girgiza kansa yayi cike da matsananciyar faɗuwar gaba, ya shiga motsa bakinsa yana son yin magana akan cewa suna kama da matar, amma ya kasa lanƙwasa harshensa akai. Kawai sai hawaye shahar suka shiga gangaro masa, wanda take mahaifinsa ya shiga goge nashi hawayen, idanuwan shi na kan tilon ɗan nasa. Tausayin mahaifin Hafiz ya kama Ma'aruf, sai dai duk da haka ba zai ɗaga ƙafa ba. Ya dubi Hafiz sosai sannan ya kalli DPO, a ci gaba da riƙe shi har sanda zai dawo hankalinsa ya gane waɗanda suka saka shi aikin. Yana gama faɗar haka ya miƙe ya kama gabansa yana mamakin abin da ya sa Hafiz ya kasa faɗar gaskiya. Mahaifin Hafiz ya shiga tashin hankali matuƙa, ya dinga turowa Ma'aruf manyan mutane daban-daban domin ba shi haƙuri a case ɗin. Shi kuwa Ma'aruf ya rantse shi sai Hafiz ya yi magana da bakinsa, yayin da harshen Hafiz ya rikice duk sanda za a zo akan magana sai kuka da karyar da kai. Gaba ɗaya an rasa gane kansa, har police suka fara tunanin ko ya samu taɓin hankali ne. Ba tare da ɓata lokaci ba aka nufi asibiti da shi domin yin bincike, sai dai likitoci sun tabbatar da lafiyar ƙwaƙwalwarsa ƙalau. Cikin kwanaki san ma Ma'aruf bai samu zama ba, ba gida ba, ba ofis ba. Kullum yana nan a can, yana nan a can. Kullum yana gurin ma'aikata. Gaba ɗaya Suhaima ta rasa gane kanshi, yana tsaye a ɗakinsa yana duba wasu muhimman bayanai. Ta shigo saɗaf saɗaf, bai ji motsin shigowarta ba sai tsayuwarta a bayansa ya ji da hucin numfashinta. Ya ɗan juya ya kalle ta, ya ɗauke kanshi ya ci gaba da duba fayil ɗin hannunsa. "Habibi," ta kira sunansa a raunane. Ya juyo gaba ɗaya yana fuskantar ta ba tare da ya amsa ba, sai dai fa ta fahimci ita yake sauraro. "Gaba ɗaya ka canza Habibi, tunda Ummita ta bar gidan nan na rasa gane fahimtar ka. Ka ƙaurace min a shimfiɗa, ka daina cin abinci na, ka daina duk wata mu'amala da ni. Ka taimaka wa zuciyata da ke tsananin son ka, ina tsananin son ka da buƙatar kulawarka a rayuwata. Nisanta ta da kai yana cutar da ni ba kaɗan ba. Na san kina sona kuma za ki iya yin komai a kaina, ko ba haka ba?" Yayi maganar yana ajiye fayil ɗin hannunsa ya ɗauki wani. "Haka ne, zan iya yin komai a kanka kamar yadda na san kai ma za ka iya yin komai a kaina." Jin abin da ta faɗa ya sa ya zauna ya ci gaba da aikinsa. Ta zauna kusa da shi, "Ina ji a jikina kamar na yi maka laifi." Ya juyo inda take zaune tare da tsura mata idanuwan shi, sai da ya saƙon 2 sannan ya ce, "Idan kin yi mini laifi zan faɗa miki, idan kuma har jikinki ne yake baki kin yi min laifi, a tafi a haka." Ya ƙarasa magana yana furzar da iska mai zafi a fuskarta haɗe da miƙewa tsaye. Ita ma miƙewa da sauri ta yi gabansa. Ya tabbata dai na yi maka laifi. Don Allah ka faɗa min abin da na yi maka, don gaba ɗaya na kiyaye gaba. Matsa na wuce. Ina da abun yi. Ki bani hanya na wuce. Idanuwanta ta lumshe ba a tare da ta sake furta masa komai ba, ta matsa gefe. Tana kallon sa zuciyarta cike da mamaki, a natse wuce ta gefenta ya raɓe jikinsa don baya son abin da zai sake haɗa gangar jikinsu. Shiru ta yi kafin daga baya ta fito cikin sauri ta nufi ɗakin, ta kira nambar Hajiya Rama, tana ɗauka ta fashe mata da kuka, tana koro mata yadda suka yi da Ma'aruf. "Kina da matsala wallahi, mutum bai fito ya nuna miki komai ba, ke me naki na damuwa? Ina da tabbacin da ya san shirinmu da tuni ya fahimtar da mu. Ki kwantar da hankalinki, yanzu haka ana aikin ne akan Hafiz, dan na samu labarin an kama shi, yana hannun ma'aikata. Sai dai ina mai tabbatar miki babu abun da zai faru ƙarshe akai maganar kotu. Rashin ƙwararan hujjoji da shaidu zai sa kes ɗin nan ya mutu murus. Kin ga mun yi winning kenan. Gobe ya sake biye wa soyayya. Ki kuma yadda bai faɗa miki komai ba, ki rabu da ɗan iska, ki share shege, ki ci gaba da rayuwarki, ko za ki kashe kanki a kansa ne. Ki mana asara a banza.
Bari na faɗa da hauka ake. Maganin hauka share shi, tunda da shi asiri bai yi aiki a jikinsa ba. Ƙissa ma ko an yi masa bai san ana yi ba. Move up your life, Joe. Nan Hajiya Rahama ta shiga kwantar mata da hankali har ta dawo daidai suka ci gaba da tattaunawar su, wanda za ku ji ni tsabagen ma kaɗuwa ma na gagara gane ma me suke faɗi, hankali na gaba ki ɗaya ya rabu kashi 30. Tun daga nesa Ma'aruf ya hango ɗaya daga cikin police ɗin da ke case ɗin Hafiz gurin mai gadin gidansa. A hankali yake takowa inda suke zaune. Daga inda yake yana iya jiyo sautin police yana magana da mai gadi. Malam Kamilu, Oga Umar ya kira sunansa. Na'am ranka ya daɗe, barka da yamma. Ya kake Malam Kamilu, ya aiki? Lafiya ranka ya daɗe. Sunana SP Umar, kamar yadda ka gani a rubuce, na zo domin tattauna wani abu mai mahimmanci ne da kai. Insha Allahu baka da matsala da ni, muddin na sani zan faɗi gaskiya. Ko zan iya sanin dalilin da yasa kake barin mutane daban-daban suke shigowa gidan nan? Tambayar ta ɗaure masa kai cike da mamaki ce, mutane daban-daban ranka ya daɗe? Gaskiya babu mutane da ke shigowa. Wala mace wala namiji, idan har kuma suna shigowa sai dai idan a shigo da su ake. Wa kake tunani yake shigo da su? Eh to, akwai wata mota da ke zuwa gidan nan, yayar matar mai gidan ce. Amma a sani na babu masu shigowa, barin ma wancan ɓangaren babu masu zuwa gurin. Ya nuna faɗin Ummita, kuma babu mai aikenka siyan wani abu a cikin matan gidan? Gaskiya babu wacce ta taɓa aikena tunda ta zo gidan nan. Aiki na iya gate ne kuma bana wuce haka. Shikenan, nagode. Ya miƙe a daidai lokacin da Maruf ɗin ya ƙaraso ya miƙa wa Oga Umar ɗin hannu suka fita zuwa wajen gidan suna magana ƙasa-ƙasa har suka isa gaban motarsa. Oga Umar suka shiga tare suka bar unguwar. Daga station kai tsaye masallaci ya nufa. Bayan sallar isha ya shiga faɗin mama domin ganin abar ƙaunarsa. Ya murɗe ƙofar ɗakin ya ji ta a kulle gam, ya ƙwanƙwasa. Daga cikin ɗakin ta ce, waye? Ki buɗe, ni ne. Me zan maka? Dan Allah bana son damuwa, ta faɗa tana gyara kwanciyarta. Shiru yayi yana kallon ƙofar. Ya lura duk zuwan da yake bata wani sakewa da shi kwata-kwata. Shi ma ya saki ran shi. Yasa ba za ta sauko ba su ci gaba da rayuwarsu tunda shi har ya haƙura ya sauko. Mama na zaune a gefen Abba yana cin abinci a falonsa, yayin da ɓangare guda yana sauraron ta cikin gamsuwa da irin bincike da ake yi. Bayan ya yarda Ummita ta koma gidan baba sai an ga bai yarda Ummita ta koma gidan baba ba sai an gama bincike an gano gaskiya, shine nake da buƙata ka bani goyon baya. Duk da shi kanshi baba bai nuna damuwarsa akan ta koma ba. Wannan shawara ce mai kyau, nan ni ma abin da yake raina kenan. Sallamar da yayi ya dakatar da su, tare suka maida idanuwansu akan shi cike da girmamawa. Ya ƙaraso ya zauna a gaban su ya lankwashe kafafuwansa. Abba ya ce, ya aka yi babana, da magana ne? Abba, ina tunani jibi zan yi tafiya zuwa Cross River, ina da meeting, zuwa Wednesday zan dawo. Na san lokacin 'yan sanda sun gama bincike, zan so a yi komai ina nan. Masha Allah, Allah ya yi wa rayuwa albarka. Kular gabansa ya tura masa, ka ci abinci, duk ka bi ka rame da alama baka cin abinci. Har ya soma ci, idan ya ci yayi yawa da na matarsa. Maruf bai ɗago ya kalli mama ba, ya soma cin abinci. Ban fa yadda ka ci da yawa ba. Sai lokacin ya ɗago ya kalle ta yana karyar da kai, rabu da ita. Ka ji yaro na, ka ci daga abincin da babanka ya ci ya rage. Ni dai kan babu ruwana, idan ma ya ci kansa zai ci da na matarsa. Zai san yadda zai da na matarsa. Dan Allah mama ki daina faɗar haka, sai na kamar fushi kike da ni in kina faɗan haka. Wallahi in kin faɗa bana jin daɗi. Sai gurin 10 ya koma gida, a kwance ya tarar da ita tana kallo. Sallamarsa ta sanya ya miƙe da sauri. Ta miƙe ya wuce ya shige ɗaki, yana shiga ya soma haɗa kayansa a ƙaramar jakar matafiya. Ta shigo tana kallonsa, me kake yi haka habibi? Ina zaka kake shirya kaya? Tafiya zan yi, ko akwai damuwa ne? Tafiya za ka yi shine ba za ka faɗa min ba, sai kawai na ga kana haɗa kaya, haka abun ya zo. Ta kai hannuwa za ta taya shi, ya dakatar da ita yana ci gaba da shirinsa. Ya gama ya zuge zip ɗin ya yi kwanciyarsa. Na kawo maka abinci? No, ya faɗa a taƙaice. Ta juya jikinta sanye ta shiga jan ƙafa tana tunanin abun da ta yi masa. Washe gari jirgin ƙarfe 6 ya bi zuwa Cross River. Yayin da Suhaima ta tashi tun 7 ta haɗa masa breakfast, duk da ta san ba zai ci ba, sai dai kan tana murɗa handle ɗin ƙofarsa ta ji gam a kulle. Ta juya zuwa ɗakin ta can ta yi tunanin zuwa gurin Hajiya Rahama ta faɗa mata.
Kai, wannan kokonton fa yayi yawa. Kawai dai bara mu dakata a nan wurin domin jin yadda za ta kasance a gaba, saboda labarin a fahimce shi sosai. Kasancewar ina tunanin sarƙaƙƙiyar labarin nan ya sa na fara shigewa duhu ne ma. Ina gagarar gane ma me nake faɗi. Kawai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Kwa ji dambarwar da za a ci gaba da fafatawa tsakanin waɗannan, ya ma ake ce musu, masoya ko ma'aurata ko kuma madambata. Yawa, madambata. Yawa.